Ke ko shirya ma baki ba, za mu tafi.
Kaga, daman kai nake jira, zo ka zaɓi min kayan da zan saka.
Kayan masu yanzu a mai kenan.
Ni dai ka zo ka zaɓa min, ba surutun kan nan ba.
To suna ina, ina kayan suke?
Kaga, da wannan, da wannan, da wannan, zaɓan min guda ɗaya.
Daddy, na kwana.
Daddy, ana na gaishe ka.
Na kwana.
Lafiya lau.
Daddy, na kwana.
Ah, Sadiq, an fito ne?
Eh.
Za a fita ganin gari kenan?
Eh.
Dawo lafiya, gashi ban shirya ba, da na rage muku hanya. Bara dai na ba ku kuɗi sai ku yi transfer. Gashi, ku kula fa, kada ku yi dare fa, ku dawo da wuri. Kun dai ji abin da na faɗa muku ko?
Kun dai ji abin da aka gaya muku ko? Ku dawo da wuri a kuma kula sosai.
Wai shi abin da nake so in tambaye ki, har yanzu wannan yaron Alamin bai daina shiga ɗakin yarinyar nan ba?
To an gani na ita da kanta take kiran shi ya shiga cikin ɗaki.
To wannan wani irin shakuwa ne? Tun suna yara har zuwa yanzu yana shiga cikin ɗakin yarinya haka?
To amma Alhaji, ai ka san yadda dai suka shaƙu.
A wannan ba shakuwa ba ne, wannan wani irin shakuwa ne?
Tun suna ƙanana.
Wannan wani irin shakuwa ne? Ko a musulunci kin tabbatar da cewa bai cancanta a ce a yanzu wannan yaron yana shiga ɗakin Muhibba ba.
To yanzu ya kake so a yi?
Kawai yanzu ba na son yaron nan ya dinga shigowa gidan nan. In fact ma ba na ma son kwata-kwata in dinga in ƙara ganin kafan shi a nan gidan. Ki san yadda za ki raba su.
Amma Alhaji, ka san da cewa za a raba yaran nan tun suna yara, tun tashin su ba a raba su ba sai yanzu da suka girma, bacin irin shakuwan da ya shiga tsakanin su.
Ke na lura cewa baki san abin da ni nake kallo ba ne, shi yasa.
Abota idan ta kai wannan matakin, mistake ɗaya zai iya mai da ita ƙauna, domin ta fi ƙarfin so. Ita kuma ƙauna, iyaye ba sa sarrafa 'ya'yansu da zarar sun faɗa a cikin kamar ni da kai, kar ka manta. Kar hankalinka ya tashi don kaga wannan abun ka ce za ka raba su lokaci ɗaya.
Na fahimce ki.
Baka ji ba?
Ina jin ki.
Wai Alhaji, duk shekara sai na tuna maka zagayowar haihuwar wannan yarinyar?
Me kike nufi? Kina nufin cewa har lokacin birthday ya ƙara juyowa yanzu?
Eh mana, yanzu fa a September muke.
Ikon Allah, amma ko lallai yanzu duniya na gudu.
Wallahi har shekara ta zagayo.
Amma in dai haka ne, gaskiya ya ci a ce by now yanzu mun canza kujerun nan. Saboda idan ba zan manta ba, kujerun nan sun daɗe a wurin nan. Ya kamata a ce an canza wa'annan kujerun daga falon nan. Bara in na dawo daga ofis za mu yi magana, za a san yadda za a yi a canza su.
Ai ko Alhaji, ni ma da na ji daɗi saboda ina ta so in yi maka magana. Amma kamar danne ni ake na kasa yi maka magana, da ko na yi farin ciki sosai.
Aminiya.
Kai, ni ba gaskiya yunwa nake ji.
Je ka samu abinci.
Bari in je in samu abinci. Da Allah, da Allah, tsaya a nan gurin.
Ina son yi miki wata magana.
Ina jin ka.
Tun lokacin da ke turo min hotonki, na kasa nutsuwa. Burin idanuwa na kawai su ganki a zahiri. Haba. Kin ga ni fa kin san shi sa ma na kasa jiran ƙanwata mu to tare. Kin ga fa ni fa yanzu in na ce ma zan tsaya ina begen ki sai mu kai gobe. Amma haka ma sai dai in taƙaita wallahi. Muhibba, ina son ki. Muhibba. Ke Muhibba.